Allah ya yi wa ɗan jaridan nan Ahmad Isa Koko rasuwa a wannan rana ta ranar Alhamis. Shahararren ɗan jarida wanda ya shahara da karanta littattafai a kafafen yaɗa labarai, wanda aka fi sani da Ahmad Isa. Inda yanzu aka rahotanni suka tabbatar da cewar Allah ya karɓi rayuwarsa bayan fama da jinya da ya yi, inda kuma za a gudanar da jana'izarsa a gobe Juma'a 20 ga watan 9 na shekarar 2024. Ahmad Isa Koko dai shahararren ɗan jarida ne wanda ya yi shuhura musamman ma a fagen karanta littattafan adabin Hausa a gidajen rediyo da talabijin daban-daban a ciki da wajen Najeriya, musamman ma shirinsa na Rai Dangin Goro, wanda da yawan al'umma suke saurara suka kuma fi saninsa da wannan shiri mai taken Rai Dangin Goro.
Da ya gabata mun kwana ne inda muka ji mai gadi da Bilkisu sun kai minti 5 a tsaye a tsakar gida, sannan
Wanda kuma kafin rasuwarsa ya yi aiki na jarida da gidan rediyon Najeriya, ya kuma jagoranci sashin Hausa na Bond FM wanda sauran ayyukan jarida da ya gudanar daban-daban a gurare daban-daban. Ko da cewar sunansa ya fi shuhura a ɓangaren karanta littattafan adabin Hausa. Zuwa yanzu dai tuna al'umma suka fara alhini tare da addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa ya huta ya kuma sa aljanna ce makomarsa.
Bayan Hajiya Murja ta tafi, Alhaji Ahmad ya kalli Balkisu, kanta yana durƙushe a ƙasa tana zubar da hawaye.